Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. Wani in ya ƙi maka, wani sai ya so maka. Idan yau da kai take, gobe ba kai ba ne. In yau dariya kake, wani kuka yake. In yunwa kake ji, shi wani ƙoshe yake. In lafiya kake ji, shi wani ciwo yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. In kai tafiya kake yi, shi wani can yana gudu. Kai in mota kake, wani mashin yake. In kuma mashin kake, shi wani keke yake. In kana a keke ne, shi wani a ƙafa yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake.
Amma shin waya kuke da wannan yarinyar ne?
‘Yar uwan mahaifinta ne.
To me ya faru yarinya kwata-kwata ba ta ganin darajar manya? Ta san ko ni waye?
Ba wannan ba yanzu tukuna, Dattu. Menene mafita?
Mafita dai ita ce. Sannan kuma a dukkan alamu da na gani tana ƙoƙarin ta bamu matsala. Amma shin wai ita babu wani wanda zai faɗa mata magana ta ji? Sannan kuma babu wanda zai tirsasa ta yi mata dole?
Sai dai mahaifinta ne. Duk da ma ina ganin mahaifin nata shi ya ɗaure mata gindi duk abubuwan da take yi. Amma bari zan ƙara kiran mahaifiyarta.
Gashi ta tashi yana motsi.
Dakata, ba aikinki ba ne. Bari ina zuwa.
Allah ga bawanka nan. Allah ka bashi lafiya. Ya Allah ka bashi lafiya. Allah ka bashi lafiya. Salamu alaikum. Hajiya, ina gajiya? Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Hajiya, ki yi haƙuri. Ba zan fasa roƙon arziki a gare ki ba. Don Allah ki taimaka, ki turo yarinyar nan. Yaron nan yana cikin wani hali. Ki taimaka Hajiya, don Allah. Don Allah ta zo ko da sau ɗaya ne ta yi masa magana. Ki taimaka Hajiya, don Allah. Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai. Doctor, lafiya?
Gaskiya Hajiya, ba zan ɓoye miki ba. Zuciyan ɗanki yana gab da ya buga. Mafita guda ɗaya shine ki je duk yadda za a yi ki taho da wannan yarinya.
Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, bari in kokarta akan haka.
So, anything else?
Yes, sir.
Okay, have seat. Okay, go ahead.
Yes, sir. Sai ina da tambaya.
Ina jinki. Go ahead.
Duk da dai ƙwarewa na bai kai nan ba. Amma sa, wai me yasa zuciya in tana son abu takan iya bugawa akan wannan abu?
Shin ke kuwa me yasa kika min wannan tambaya?
Sa, abin da ke faruwa a asibitin nan kusan abin da ya faru da wata ƙawata kenan. Asali ma ita har ta rasa rayuwarta.
Haka ne, kin san zuciya Allah ya halicce ta kala-kala ce. Wata takan iya jimre abu, wata kuma ba ta iya jimrewa, wato rarrauna kenan. Fatanmu dai kawai shine Allah ya sa mu ci jarabawa. Sannan ya ba mu ikon juriya da dukkan wani abin da ya jarabce mu da shi.
To sa, bari in je in ci gaba da duba shi.
Okay, go ahead. Hajiya, ya na kalle ke kaɗai?
Doctor, yarinyar nan ta cika mara mutunci. Babu yadda ban yi da ita ba mu taho tare taƙi. Haka kuma babu yadda mahaifiyarta ba ta yi ba. Ta yarinyar nan ta ƙi. Asali ma yanzu ta fita ta bar gidan, ba a ma san ina ta tafi ba.
Ina zuwa, jira ni.
Doctor, lafiya? Doctor, lafiya?
Hajiya, sai dai ki haƙuri. Kin san dukkan mai rai mamaci ne. Yusuf ya riga mu gidan gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah, shikenan ta kashe mana shi. Ta kashe mana shi. Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri, Hajiya.
Ta kashe mana shi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Ki haƙuri, Hajiya.
Shikenan Yusuf ɗinmu, shikenan ya rage mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi Ta kashe mana.
Ki haƙuri, Hajiya. Ki haƙuri, Hajiya.
Shikenan ta kashe mana. Inna lillahi wa inna ilaihi
Ki haƙuri, Hajiya. Hajiya, sai haƙuri, addu'a zaki. Ki haƙuri. Ki haƙuri, Hajiya. Ki haƙuri.
Ta kashe mana shi. Shikenan.
Ki haƙuri.
Ta jira sakamako, sai ta ga bala'in da zai faru da su.
Kai duniya. Lallai Allah da manzansa sun yi gaskiya. Wato ɗan adam na da daraja. Na yadda kuma duk abin da ka yi wa wani, in dai bai da haƙƙi a kanka, to sai Allah ya saka masa. Na yi nadama gaskiya. A lokacin da ban san soyayya ba, na yi abubuwa da dama wanda ba su dace ba, gasa har sun kai ni. Yanzu ina nadamar abin da duk na aikata a baya.
Kai ko me ka aikata haka?
A lokacin da ban san soyayya ba. Lafiya?
Anwar, ka tsaya ka saurari ni. Anwar, ka sani zuciya takan kamu da soyayyar mutum ba tare da ya sani ba.
Ban shirya soyayya a wannan lokacin ba. Ki sani kuma ba zan fara a kanki ba. Ki yi haƙuri.
Zuciya takan kamu da son mutum ba tare da ta yi shawara da shi ba.
Baiwa Allah, ni na ce ina son ki? Ki yi haƙuri. Zan maki fatan alkhairi. Allah ya baki wanda ya fi ni.
No, dan Allah Anwar, tsaya ka ji. Anwar, ka bar minti 2, ka tsaya ka saurare ni. Ka san yadda zuciyata take son ka ai. Ka taimaka min, ka karɓi soyayyata.
So baya yiwuwa mutum ɗaya, dole sai ka so kai ma an so ka. Don haka ki yi haƙuri.
Anwar, Anwar, ka tsaya ka saurare ni. Don Allah ka tsaya ka saurare ni. Anwar. Anwar.
Malam, kai wani irin mutum ne? Kamar wannan santaleliyar mace tana son ka kana wulaƙanta ta? Wannan wani irin shashanci ne? Ni ina ma mamakin ta. To da ni ne tuni kamar ka da ni ban ga abin so a wurinka ba, da tuni na watsar da kai. Ke ma dai kina da ɓata lokacin ki, jifa shi ma ba ko wani abun kallo.
Yauwa, gaya mishi gaskiya. Shi so ba a yi mishi haka.
To waye ya ce yana son ta?
To ka sani, shi so ba a yi mishi haka. Kuma in Allah ya yarda sai ka samu wacce sai ta wulaƙanta ka.
Ke! Ki iya bakinki.
Kar ka sake, kar ka sake ka mare ta.
In na mare ta me zaki?
To mare ta ka Ka mare ta?
Kar ki sake, kar ki tafka wannan kuskuren.
Akan wannan zaki wulaƙanta mu? Kika zo kika kawo kukanki a gare mu, sannan yanzu ki wulaƙanta mu saboda wannan? Lallai kin ban mamaki, amma zaki dawo in dai akan wannan. Mun ce in zaki
Dalla bi su. Ki bi su.
Anwar, ka yi haƙuri. Ban yi tunanin za su zo su wulaƙanta ka.
Dalla yi min shiru. Kun je kun shiryo wata drama ta ku zo ku wulaƙanta ni? Wuce dalla ki bani wuri. Ko dole sai na soyayya da ke? Dole ne? Ba a yi dole, ki wuce. Na ce ki wuce. Wuce mana.
Anwar.
Hello Ahmad ya, kana ina? Eh wallahi na so in same ka mu wuce gun bikin nan ba. To yanzu ya za mu haɗu? To dan Allah ka yi ƙoƙari ka zo mu haɗu. Wallahi so nake mu je mu an so ka san a kayan shaye-shaye ne. Ka san abun ne. Okay, to. Lala ina jiran ka. Yawwa, to shikenan. Aha. To shikenan.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai masoyina.
Ban gane. Look, da Allah kina ji? Ki sani ni fa inda ke kika nufa daban ne inda na nufa daban. Kada mu zo mu yaudari kanmu. Ni a kanwa kike wurina. Kuma a haka nake tafiyar da shi. Tun daga lokacin da na fuskanci inda kika fuskanta, ni kuma sai na ja layi.
Me yasa kake min haka, Anwar? Amma ka san cewa tun ba yanzu ba zuciyata ta dasu da son ka.
Ina son ka, Anwar. Ba wai tun yanzu ba, kuma ka san cewa ina son ka.
Dakata. In dai har dan sakin fuskar da na yi ne a kanki ya baki wannan damar take bujuro min da wannan maganganun ba, so zan iya yanke duk wata alaƙa ta da mutanen gidanku da ma ke baki ɗaya.
A'a Anwar. Na yadda zan iya sadaukar da soyayyarmu, amma ba na son abin da zai shiga tsakanin zumuncinmu da ku. Amma kuma abin da nake so ka sani cewa Anwar, in Allah ya yi ni matarka ce, sai na zama matarka, domin ba zan taɓa daina son ka ba, ina son ka har gobe. Na barka lafiya.
To ka ji abubuwan da suka faru.
Gaskiya ka tafka babban kuskure, kuma ya kamata mu nemi wa'innan matan, kuma ka san Allah baya yafa haƙƙin wani akan wani.
Gaskiya ne. To yanzu me abin yi kuma ta ina za mu fara?
Kanka damu. Insha Allah duk inda suke za mu nemo su.
Shikenan. Na gode.
Ranka ka sha kallo lamarin duniya, inda ranka ka sha kallo lamarin duniya, lamarin duniya.
Ka iya riƙewa har zuwa A to B ko kuma baka iya ba? Idan har ka yi, kai comment a ƙasa ka gaya mai. Idan kuma baka yi ba, comment below and tell me. Enjoy and have fun.